Da farko akwai tambayoyi kamar haka. Ya tambaya ta farko ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Allahumma amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, me hukuncin wanda bai iya salatul fati ba? Dan ba ban iya ba, kuma wani abokina ya ce min amma na yi asara, sai ka ce ba musulmi ba. To kaga shi wannan abokin naka kila a ƙudurinsa wajibi ne kowane musulmi ya iya salatul fati, ko ba haka ba? To wannan kuma kuskure ne ƙwarai da gaske. Ba wai magana akan shi Salatul Fatih ba, jin cewa wai kowane musulmi sai ya iya salatul fati, wannan kuskure ne. Domin annabi bai iya salatul fati ba, dan bai taɓa yi ba. Abubakar, Umar, Usmanu, Ali, Hassan, Husaini, Fatima da dukkan sahabbai ba su santa ba ma balle su iya ta. Dan shi salatul fati, kamar yadda Muhammadul Bakari ya faɗa cikin littafin Jawahirul Ma'ani, bacci yayye mafarki aka bashi ita a mafarki, wanda kuma wannan ya faru ne hijiran manzo Allah tana da sama da shekara 700, ma'ana annabi ya bar duniya da sama da shekara 700 ko 1000 ma. Sannan idan ka ce in musulmi bai iya salatul fati ba yayi asara, ma'ana yanzu ka daidaita ta daidai da me? Rukunnan musulunci biyar. Kaga kayi ƙari akan abin da Allah da ma'aiki suka ce biyar ne. Domin ba a cewa mutum yayi asara bai iya abu ba in bai iya abu ba sai in abin ya zama me? Rukuni ko wajibi. Yanzu kuma kayi wa Allah da ma'aiki ƙarya, ka mai da salatul fati ta zama rukuni ko wajibi a addini, wanda kuma ba haka ba ne. To wannan kawai dangane da faɗinsa cewa kayi asara kamar ba musulmi ba. Kai musulmi ne 100%, ko ka san ko baka san salatul fati ba. An fahimci wannan? Salatul fati wani salati ne na wasu 'yan ɗariƙu daga cikin ɗariƙoƙi, ba duka ma 'yan ɗariƙa suke salatul fati ba. Yanzu idan ka zo 'yan ɗariƙar Ƙadiriya ba sa salatul fati, su ma suna da nasu salatin, ko dai salati nari ko salati tunjina ko salatin tunajjina ko. Su kuma 'yan Tijjaniya su suke salatul fati, suke jauharatul kamali. Da wanda yake salatul fati da wanda baya yi, da wanda yake jauharatul kamali da wanda yake salatin tunajjina da wanda yake salati nari, duk sun yarda ba annabi ne ba, shehunan su ne a ɗariƙunsu suka yi. Da su da mu duk mun yarda salati ibrahimi shine wanda annabi ya yi. Da haka shi salati ibrahimi muttafaqun alaihi ne, shi kuma wancan mukhtalafun fihi ne. To yanzu dan Allah idan mutum yana da tunani da hankali, da mukhtalafun fihi da muttafaqun alaihi wanne yafi? Da wanda wasu sun bi wasu sun kibi, da wanda kowa ya bi, wanne yafi? Wanda kowa ya bi. Da haka salati ibrahimi shine wanda annabi ya kuma ya ce ayi, amma wa'yancan annabi bai ma san da su ba. Da haka ba zai yi ka cewa musulmi yayi asara kamar ba musulmi ba dan bai iya abin da annabi ma bai yi ba kuma bai ce ayi ba. Tambaya ta biyu ce malam, me hukuncin a cire wani abu na jikin gawa a sawa mai rai? Ya halatta in dai likitoci sun tabbatar da yin hakan ba zai cutar da lafiyarsa ba. An fahimta? Kuma shi wanda aka sawa mai rai ɗin yana buƙatar abin, abu ne wanda yake na larura, yana buƙatar sa ya rayu, don wannan ne babu laifi. Amma kuma yin hakan likitoci su za su faɗa yana iya yiwa ko baya iya yiwa. An fahimci wannan? Fatawa a addinance babu haramci, amma sai kuma a tambayi likitoci a likitance yana yiwuwa, to wannan kuma su za su ba da labari. Me yasa na ce sai abin ya zama larura ne dole sai da shi za ka rayu kana buƙatarsa? Don mu gujewa gashi da mata suke ake yanko gashin matattu ko? Domin daga cikin gashin da mata suke sawa, irin masu yin ƙarin gashin nan, akwai wanda na gawawwakin turawa ne, mata in suka mutu sai a ciccire gashin sai a siya. Wasu da ransu ma ba su mutu ba sukan iya cirewa kuma a je a siyar, a gyara shi, a rinka siyarwa wanda su kuma ba su da gashin suna siya suna sawa. To wannan duka haramun ne, wannan ba larurar rayuwa ba ne. An gane ko? To wannan kenan. Tambaya ta uku ya ce malam, nawa ne adadin tasbihin da ake yi a cikin salatu tasbihi, kuma wani tasbihi ake yi? Adadin salatin Ko tasbihin kai 350 ne, kowace raka'a ɗaya ana yin 75. 75 sau huɗu zai baka 350. Kuma tasbihin shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Mai tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Wa alaikum assalam, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, malam, menene hukuncin musabaka a addini? In dai ta aikin alkhairi ce, wajibi ce. Duk wani abu da sunansa alheri, to yin musabaka a cikinsa wajibi ne, dole ne. Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi rigirgen aikin alkhairi. Annabawa Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna rigirgen aikin alheri, kowa so yake ya fi dan uwansa. Alqur'ani ya ba mu formula gamammiya, duk wani aikin alheri ai competition a kansa. An gane ko? To daka wannan ita ce gamammiyar formula, gamammiyar ka'ida. Musabaqar Qur'ani ta shiga ciki. In kwa za ka fitar da ita, to sai dai ka ce mana karatun Qur'ani ba alheri ba ne. Domin a ka'ida ta usulul fiqhi da kuma yaren larabci, duk inda aka kawo ismul mufradi ko ismul jam'i sai aka sa masa alif da lam, to ta zama istigraqiyya. Fastabiqul khairat, al khairat alherai da yawa, to sai aka sa mata alif da lam, kaga ta shafi jami'a jinsil khairi, duk wani alheri. Kokarin shigowa masallaci ne, kai ƙoƙarin kaga ka riga dan uwanka kai ya riga ka. Samun sahun gaba ne, kai ƙoƙarin kaga ka riga shi kai ya riga ka. An gane ko? Shi yasa annabi ya ce da kun san abin da ke cikin sahun farko da kiran sallah, kuma ku san ba za ku iya samu ba sai an yi ƙuri'a, sai an yi zaɓe, to da kun rinƙa masa ƙuri'a kuna zaɓe saboda falalar da ke ciki. To wannan shi tace ka'ida ta dukkanin ayyukan alkhairi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi as-sama'i wal ardi uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi. Duk waɗannan ayoyi da makamantansu suna nuna mana rigirge ne akan aikin alkhairi. Musabaka ta alqur'ani, a sanadiyyar ta mutane sun iya karatun qur'ani. Kan zuwan musabaka mutane karanta qur'ani suke yadda suka ga dama. Ba ca ne dole sai da musabaka ake iya karatun qur'ani ba, amma kaso 100 cikin wanda suka iya karatun qur'ani zaka samu kusan kaso 50 ko 60 ko 70 musabaka ta ja su. To wannan ya halatta, wannan abu ne mai kyau, domin duk abin da zai kai mutane zuwa ga wajibi shi ya zama mai wajibi. Ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajib, ma la yatimul mustahabu illa bihi fa huwa mustahab, ma la yatimul jaizu illa bihi fa huwa jaiz, wa qis ala dhalik. Ka'ida ce, formula ce ta addinin musulunci, mu kula da kyau. Duk abin da wajibi ba zai yi ba sai da shi, to shi ma ya zama mai wajibi. Duk abin da mustahabbi ba zai yi ba sai da shi, shi ma ya zama mai mustahabbi. Alwasa'il laha ahkamul maqasid. Allah ya samu gani. Magana ta biyu ce, me hukuncin wanda yayi farfadiya yana azumi? Azuminsa yana nan, kawai in ya farfado sai ya wanka. Ko azumi kake ko ba azumi kake ba, in kai ciwon farfadiya hankalinka ya fita daga jikinka, to in ka dawo sai ka yi wankan janaba. Wannan kawai shine, amma farfadiya ba ta karya azumi. Mai takarda ta ƙarshe ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya bayan sallama. Wa alaikum salam, amin. Sai ce malam ina yin tari kuma likita ya ce kyanwa mage ce take sa ni wannan tarin. To malam dole sai na rabu da ita ko kuwa zan iya zama da ita? Hakan tana sa ni cutar tari. To ai yanzu kai zan tambaya. In kana so ka warke ka rabu da ita, in baka so ka warke ka riƙe kayanka. In tare in ta kashe ka da tarin ba zai abin ne ku tare ba. A wannan tambayar ma bai kamata a ce ka yi ta ba ko? Yawwa, mai ɗaki ya shi ya san inda yake masa yoyo. Malam ina aikin gwamnati kuma ina yin aikin part-time a wasu wuraren, amma hakan bai cika shafar aiki na ba.
Shin ya halatta na ci gaba da wannan aikin musamman saboda yanayi na rayuwa a wannan lokaci, ko kuwa bai halatta ba? Ya halatta. An gane ko? In dai kana cika aikinka na wajibi, to sauran lokacinka kuma kana da dama ka je ka samu wani aikin da ba shi ba, shine extra time, ka yi part time da shi a wani waje, lokacinka ne. A gurguje ya 'yan uwa masu albarka, tun kafin a yi zaɓe da sati ɗaya ko biyu mun dakatar da karatu, haka ne? Musamman a wannan majalisin, kuma wannan majalisin shine dawowar makaratu ta farko bayan zaɓe. A wasu majalisan kila ana kwana ɗaya saura zaɓe muka rufe. Na san dai har ana igo ba za a yi zaɓe, na yi lacca an ji batuna. To bayan zaɓe, walillahi alhamdu, Allah ya sani mun yi ta addu'a duk abin da shine alkhairi Allah ya zaɓa mana. To abin da ya faru ya faru, kuma an yi zaɓe, kuma an bayyanar da waye ya ci. Fatan mu Allah ya sa hakan ya zama shine mafi alkhairi a gare mu. Duk abin da muke fargaba ko muke tsoro, Allah ka amintar da mu. Shugabannin da ka zaɓa mana, musamman shugaban ƙasa, Allah ka ƙara masa lafiya, kuma Allah ka ba shi ƙarfin gwiwar yin adalci da kuma jagoranci na gari ga wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Mataimakan da ka zaɓa masa, ya Ubangiji Allah ka sa su zamo mataimaka na alkhairi, su zamo mataimaka na gari. Kuma abubuwa da yawa sun faru a zaɓe. Kaɗan daga cikin abubuwan, addini ya bayyana ƙarara a siyasar wannan karan, amma sai dai abin takaici, abin kai kuka, ba ga wanda suke musulmi ba. Waɗanda ba musulmi ba sun nuna mana su ba masu kunnen ƙashi ba ne ga addininsu. Ba yankin da ɗan takarar da Kiristoci suka tsayar bai ba da mamaki ba a ƙasar nan. Daman dai yankinsa gaba ɗaya ya cinye, amma ko ina sai da ya tsakura. A yankin arewa akwai jihohin da shi ya cinye su. A yankin kudu, banda yankin da ya fito, akwai yankunan da shi ya cinye su. Ba kuma komai ya ja wannan ba, malaman addininsa ne suka yi wa 'yan addinin umarni a zaɓe shi. Shi kenan magana ta ƙare. Amma mu abin takaici, kullum rigima muke da 'yan siyasanmu, suna ku fita kar ku sa mana baki, a lokacin da ga abokan zaman su kuma abin da nasu malaman suke ba su umarni. Jiya wani bawan Allah ya kira ni a waya, ya ce ni ɗan kaza kaza ne, ya faɗi jam'iyyarsa. Ya ce to amma wallahi malam, abin da kuke faɗa mana ya ban mamaki. Ya ce yanzu wata ce ta zo, ya faɗa min sunanta, sunan musulmi, sunan musulmi. Ya ce ta zo ta yi siyayya a shagona. Ya ce na tashi amma na ga ba zan iya jurewa ba, sai na nemi lambar wayarka na kira ka don in gaya maka wannan magana. Sai ce da ta yi siyayyar sai ta ce min dan Allah tana son cash, in ba da akawun namba za ta tura a turo mata kuɗin, za ta sa a turo kuɗi sama da nawa wanda na yi siyayya, in ya so sai in ba ta sauran abin da ya ɗori ɗin don tana buƙatar cash. Ya ce to abin mamaki, tana danna waya kawai a bayan wayarta sai na ga hoton Peter Obi. Sai na ce abin mamaki, ke wance kina 'yar musulma? Sai ta yi dariya. Bai san ba musulma ba ce, ba musulma ba ce, ba ma gujiya ce, 'yar jihar Kano. Ya ce to abin da ya tabbatar min da ba musulma ba ce, da aka tashi turo akawun nambar da son za mata kuɗin sai na ga sunan Kirista, wani Daniel kaza kaza. Ya ce to abin ya ban mamaki. Yanzu nan maganar da nake muku, taro muka taso daga mai girma kwamishinan 'yan sanda, ya kawo wa malaman jihar Kano ziyarar ban girma da kuma neman shawarwari. Daga wannan taron nake yanzu na taho nan. To a taron akwai wani sanata, yana daga cikin sanatocin da suka ci, yake ba mu labari, ya ce a yankinsa daman tun da yake takara yake faɗuwa, wani akwati ne guda kaza baya ci, kuma akwatin saboda na Kiristoci ne a jihar Kano. To dai ko ba komai ya kamata da na gaba a ga zurfin ruwa. Inda matsalar take shine, kun ga yanzu siyasa addini ya fito ƙarar a siyasar Najeriya, to ku rubuta ku aje, su Kiristoci sun tsana kenan, an shata layi, wallahi an shata layi. Ko mu dawo mu yi da gaske, ko kuma wallahi da haka sai sun rinka ba mu mamaki. Tun suna ba sa ci za su dawo suna ci.
Kuma da sunan addini, kuma ku rubuta ku aje, ko muna raye ko ba ma raye, duk ranar da suka gwara da mu suka kada mu, to mun gama mulki. Wallahi da haram ba da baba kere ba za su sake bari mu sake karɓa ba. Mun gode wa Allah da ya kunyata su. Tutiyar su daman a buga da mu su kada mu. Suna cewa ai musulmin Najeriya da suke cewa su suka fi yawa ƙarya ne, za su nuna mana. To Allah cikin hikimarsa, da in muna faɗa ana gani ƙarya ne, mun san ko da akuyoyinsu da jakunansu da aladunsu aka irga mun fi su yawa. Saboda a hankalce mutumin da yake mata ɗaya baya ƙarawa, ya zai ya haɗa kansa da mai mata huɗu? Mutumin da ƙololuwarsa da mata ɗaya ya haifan maka 'ya'ya biyar, ya zai haɗa kansa da mai mata huɗu da 'ya'ya 40 30? Ai kaga ƙarya ne ma. To abin mamaki, na ga wani fasto ya yi rubutu ya ce kiristoci ku shiga taitayinku, yanzu ku kuka kirawo ruwa, kun mai da siyasar Najeriya ta addini, kuma musulmi sun nuna muku misali. Ƙuri'ar su gida uku suka kasa ta, amma duk da haka sai da suka kayar da ku. Domin mafi yawancin wanda suka zaɓi Tinubu musulmi ne, ko ka ce duka, dan da wuya ne ka samu kiristan da ya zaɓe shi. Har Yarbawa ƙabilarsa kiristoci ba su zaɓe shi ba, shi yasa a Legas aka kada shi, saboda hatta kiristocin Yarbawa ba su zaɓe shi ba. To sannan kaso 75 na wanda suka zaɓi Atiku musulmi ne. To haka nan kaso mai yawa wanda suka zaɓi Kwankwaso ko wasu daga ciki za ka samu arna ne, tunda shi bai samu wata jiha ba wacce ba Kano ba, wanda kuma mafi yawancin wanda suke Kano musulmi ne. Wanda hatta a Kano za ku sha mamaki, tun da ake siyasa a Kano kiristocin Sabon Gari PDP suke zaɓa, saboda su jam'iyya kawai suke yi. Na taɓa tattaunawa da wani ɗan takarar gwamnan jihar Kano, na ce masa wai kai idan kuka je Sabon Gari ya kuke yi? Ya ce ni malam ba ma na zuwa, saboda su ba ruwansu da ɗan takara, ko alade PDP ta tsayar su aladen suke zaɓa, ba sai ka zo ba, su jam'iyya suke. To amma bana za ka sha mamaki, bana ba su zaɓi PDP ba, gaba ɗaya Sabon Gari ƙuri'a su Labour Party suka zaɓa, saboda umarnin can na kotu. To mu na coci kai. Don haka mu ji tsoron Allah, abin nan mu shige shi ka'in da na'in. Amma wallahi raba kafa to muna cikin haɗari. In ka san ba za ka iya faɗa ba, kar ka jawo shi. To an jawo faɗan nan mun fara kuma mun shige shi, to mu riƙa. Da wannan nake kira yanzu waɗanda suke cikin ruwa zaɓen gwamna jihar Nasarawa da jihar Taraba. Mun samu kiraye-kiraye da yawa musamman daga jihar Taraba. 'Yan uwanmu musulmi na jihar Taraba suna cikin tashin hankali, saboda musulmi a jihar Taraba su ne 62%, sun wuce rabi, sun kai rabi da wasu ɗoriya. Kiristocin jihar Taraba gaba ɗaya ba su wuce kaso 30 da ɗoriya ba. Amma saboda ƙarfin kiristanci da sakacin musulmin da mugayen manyan jihar Taraba kiristoci sun danna musulmin, sun hana su sakat. Wanda mun sha gani yadda ake wa musulmi walan keluwa a jihar Taraba. Yanzu abin da zai baku mamaki, a jam'iyyar PDP suka tsayar da Kirista a jihar Taraba, a jam'iyyar APC suka sake tsayar da Kirista. Yanzu kaɗai jam'iyyar da ta tsayar da musulmi a jihar Taraba ita ce NNPP. Da haka muke kira ga musulmin jihar Taraba ku zaɓi NNPP a jihar Taraba, saboda mu abin da muke faɗa kullum shine a zaɓi musulmi in an tsaya da musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma inda musulmi da musulmi ne to sai a zaɓa a yi me a daraji da baƙi irin wanda baƙi baƙi. A jihar Nasarawa koken da muke samu, musulmi suna neman su raba ƙuri'arsu. Matukar suka raba ƙuri'arsu, Labour Party ce za ta ci a jihar Nasarawa. Da haka muna kira ga musulmin jihar Nasarawa ku aje bambancin jam'iyya, ku haɗe wa musulmi ɗaya kai labari. Manyan malamai na jihar Nasarawa da manyan masu faɗa aji na jihar Nasarawa, ku ceci al'ummarku, ku cece mu baki ɗaya. Wannan shine sako dangane da abin da ya shafi siyasa ta ƙasa da siyasar makota. Sai mu dawo siyasar jihar Kano. Duk wanda ya bibiyi maganganu na kama daga huɗubar ranar Juma'a da ana gobe za a yi zaɓe, da kuma laccar da muka yi tsakanin magriba da isha a Daurawa Maiduguri Road ranar Juma'ar ana gobe za a yi zaɓe, duk kowa ya ji mun yi jan kunne akan maha'intan 'yan siyasa na kowace jam'iyya. Maha'inta ta fuskar buƙatar su ce kaɗai.
A gabansu. In za a kashe mabiyansu duka akan bukatarsu, sun yadda. Abin da zai ba ku mamaki, a garin Kano, musulmi ɗan musulmi ya ga ɗan uwansa yana ci da wuta, wai saboda ɗan wata jam'iyya ce, ko ya zama shi ya kunna wutar, ko ya zama yana kururuwar ya taimake shi, amma ba zai taimake shi ba. Ko arne kai wa haka ka gama, ballantana musulmi. Kuma kowannen su kaji ya ce wai dan al'umma yake yi. A yau babu wata jam'iyya da ba a ga jami'an cikinta da bindigogi ba. Kowace jam'iyya a jihar Kano. Abin da nake nufi da kowace jam'iyya, manyan jam'iyyun da suke karawa, ANPP, a NNPP da APC, waɗannan su ne jam'iyyun da suka fi ƙarfi a Kano. Dukkaninsu an ga wakilansu da zindima-zindiman bindigogi, wanda a yanzu maganar da muke muku da yawansu ma an kaka masu. Shi yasa mai girma kwamishinan 'yan sanda da ya zo, cikin shawarwarin da malamanmu suka bashi, cikin abin da na ɗora akan tawa shawarar, bayan duk malamai sun yi kira akan a yi adalci, duk wanda ya taka doka, doka ta yi aiki a kansa, a taka shi. Wallahi mu mun fi son al'ummarmu, mun fi son jihar mu sama da waɗannan 'yan siyasa, sama da bukatunsu, musamman mugayen cikinsu wanda sun yadda kowa ya mutu in su za su samu. Kuma ni kaɗai na buɗe baki na ba da shawara, na ce ya mai girma kwamishinan 'yan sanda, idan waɗanda ka kakkama kar ka sake su har a gama zaɓen gwamna, don mu zauna lafiya, don mu zauna lafiya. Wallahi summa tallahi, abin da suke gaya mana yanzu, in kuka san tashin hankali da shirin da ake wa zaɓen gwamna a garin nan, abin yana da haɗari. Bindigogi fa yanzu 'yan siyasa suke mallaka fa akan zaɓe, dukkansu kuma ba wanda baya shiryawa. Wanda yake bani wannan labari ɗan jam'iyyar adawar gwamnati ce, ya ce da namun da nasun duka wannan shine shirin da suke yi. Malamai, ku shiga ku tsawatar da al'umma. Mu dage da addu'a, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Duk mai mugun nufi ga al'ummar mu, Allah kar ka ba shi dama. Shi yasa muna faɗa muna sake nanatawa, wake da shinkafa ake yi a siyasa. Amma ka ce za ka yi wata jam'iyya sak, ba gidaje ne kai, baka waye ba. Duk inda mutumin kirki yake, bi shi ka danna masa ƙuri'a. Mutumin banza ku ka bar shi ko gidanku ɗaya, domin nagari na kowa, mugu sai mai shi. Na sha kiraye-kiraye da yawa, musamman daga mutanen wani yanki da wannan fitinar ta faru. Allah ya sani na yi iya bincike gwargwadon iya wanda nake iyawa. Ba na son in kama sunan wani ɗan siyasa musamman akan wannan, domin matsala ce ta faɗan 'yan siyasa i junansu. Abin da zan cike musu da shi, wallahi summa tallahi, ku shiga taitayinku. Inda a ce ma a iya kashe ka a duniya maganar ta ƙare, to da sauƙi. Amma manzon Allah ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nari. In dai musulmi suka yi taho mu gama su biyu, ba ruwan musulunci da wa aka kashe da wanda ya kashe, manzo Allah ya ce dukan su wuta za su shiga. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, hazal qatil, wannan shi ya kisa fa, fama balul maqtul, me laifin wanda shi aka kashe? Sai annabi ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, shi ma kisa ya kawo shi. Dan bunsuru ne garin barbara ya komo da ciki. Daka muna gama ku da Allah, ku tsare kanku daga wannan musiba. Annabi yayi gaskiya, baya ƙarya. Kuma duk abin da annabi ya faɗa, Allah ne ya wakilta shi ya faɗa. Ku shiga taitayinku, musamman 'ya'yan talakawa da ire-ire na talakawa. Wallahi ba ta ku ake ba, ku ake zigawa ku tafi ku kai hari, kar ku gudu, ko a mutu ko a yi rai, da kun mutun kun gama yawo. Yanzu dan Allah, a common sense, hankali lafiyayye, wanda ya je dan ya kare wani ubangidansa aka kashe shi, shi yanzu za a rantsar da shi, kai kuma kana kabari. Ina hankali yake ana? Shi yanzu shi da danginsa murna suke, kai da ƴan uwanka kuka kuke, ko kai ƴan uwanka kuka suke yi? Wallahi ƴan uwansa wasu ko kuka ba, ina ruwansu ma da kai, sun ma san ka zo ka yi. A iya binciken da na yi, ko ina za ka samu a nan suwana ne suka fara, a nan suwana ne suka fara, a nan suwana ɗaukar fansa suka yi, a nan suwana su suka kai hari. To shi yasa ina faɗa ina nanatawa, domin na gani an turo min.
Ba ina faɗar wannan ba ne don ina tsoron wani, saboda abin da na yarda da shi ne na imani da shi. Akwai mutanen da suka tuturo wasu har cewa a gaya wa Lawan Triumph inda mu ne da kaza kaza kaza, dan Allah ai sharing da shi. To akwai wanda kuma suka zo ta sigar hankali da mutunci, malam dan Allah ka yi magana ai mana adalci, dan Allah magana ka tana kaza. To da wanda zai zage ni, da wanda zai yi ladabi, da wanda zai yabe ni, duk ba ku ne a gabana ba. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kai mai kyau ruwanka, in ba kai mai kyau ba ma ruwanka. Amma dai ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali yayi wanka. A ce wasu suna neman mulki, kai kana sauriyar da rayuwarka akan neman mulkin su, to wallahi kai asara, ka lalace. Ba kai wa kanka adalci ba, ba kai wa iyayenka adalci ba, ba kai wa rayuwarka adalci ba. Sannan ku waɗanda kuke sawa a yi abin, wallahi Allah ba zai sa albarka a cikin abin da za ku yi na mulki ba, ba zai sa albarka a cikin zuriyarku ba, domin kun ci amanar 'ya'yan al'umma. Sun nuna muku ƙauna, kun kai su an kashe su. Ka kashe ɗan wani dan kai ka zo ka gina rayuwarka da rayuwar ɗanka, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Allah, waɗannan 'yan ta'addan siyasa, 'yan dabar siyasa na kowace jam'iyya muna faɗa, Allah in suna da rabon shirya ka shiryar da su, in ba su da rabon shirya ya Ubangiji ka tsatsame mana su daga cikin al'ummarmu. Ba ma buƙatar irinsu, mun sun ishe mu. Ɗan halal kullun jawo al'ummarsa amfani yake, ba jawo mata sharri ba. Amma ba ku da inda kuke da ƙwazon ku ɗau bindiga sai a cikin garuruwanku, kun ba mu kunya. Ba ku da inda kuke da kuzarin ku yi faɗa sai da ƴan uwanku, addinin ku ɗaya, jihar ku ɗaya, kowa yana ƙarya cewa wai so yake ya kare al'ummar Kano hidima, amma kuma yana kai ta ana kashe ta. In ku jarumai ne a majalisa ya kamata mu ga jarumtakar ku. In ku jaruman gaske ne a lokacin da kuka je ana turanci a majalisa ya kamata mu ga ku zakakurai ne. Alherin Allah ya gaida Nuhu Gudaji na Kazaure, duk da bai koma ba, ana ganin bai iya turanci ba, amma haka yake dagirawa don ya kwato wa al'ummarsa yanci. Me amfanin turancin ku? Me amfanin digirin da kuka yi a ƙasashen turawa da ba za ku iya turancin ku karɓo mana yanci ba, sai ku zo kuna ɗaukan kayan fada kuna tunzura ƴan uwanmu bayan kun sace mana kuɗi kun talauta mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah wannan zaɓe da za a yi kasa a yi lafiya a gama lafiya. Allah duk wanda yake da mummunan nufi in yana da nufin shirya ka shiryar da shi, in bai da nufin shirya ya Allah sai ana gobe za a yi zaɓen ka ɗora masa cuta, ka sa ya kwana a kwama. Allah in ma ba zai tuba ba Allah ka kashe shi don mu huta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.